Dauda Kahutu Rarara ya yi ma Akpabio sabuwar waƙa wadda aka yi mata laƙabi da cewa shi ne ya karɓi rantsuwa, wato wanda ya zama a matsayin shi na sanata wato mai ci a yanzu, wanda yanzu shine shugaban majalisar dattijai wato ta Abuja a Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like. Mun gode. Akpabio ya zama wato tabbataccen wato shugaban majalisar dattijai, wato wanda ake tabbatar da cewa yanzu shine halattaccen wato shugaban majalisa wanda ake magana a yanzu. Tabbas kuma Dauda Kahutu Rarara ya buga masa zazzafan waƙa wadda ake ganin cewa waƙa ce wadda rabon da Dauda Kahutu Rarara ya buga masa irin wannan waƙar an kwana biyu. Sai dai shaidun gani da ido, musamman ma akan wato salon siyasa da ta sauya a yanzu. A yanzu dai an samu samun salon siyasa wadda ta canza a yanzu, domin kuwa Akpabio na ɗaya daga cikin wato manya-manya wanda wato Ahmad Bola Tinubu ya nuna goyon baya a gare su. Ahmad Bola Tinubu dai tuni dai ya nuna cewa yana buƙatar wato Akpabio a matsayi da shi a matsayin shugaban majalisa. Sai dai kuma wato daga ɓangaren wato Abdulaziz Yari, wato tsohon gwamnan Zamfara, ya nuna cewa shi sam bai yarda da wannan kira da kuma umarni da wato Ahmad Bola Tinubu ya bayar ba. Bisa hakan ne ya nuna cewa sai an zo an buga zaɓe. To amma sai dai an zo an buga zaɓe, inda wato Ahmad Bola Tinubu wato na ɓangare wato Akpabio wanda ya hito da shi tun farko ya nuna masa cewa wato akwai bambanci a tsakanin wanda ya nemi alfarma da wanda ba shi da alfarma. Wannan ne ya ba wato Akpabio damar samun nasarar lashe zaɓe. Ana kallon dai cewa kwarjinin shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin wanda ya sa ya samu wato darajar wannan kujera kai tsaye ba tare da wani hautsini ba. Sai dai ana kallon cewa Abdulaziz Yari shi ma ya samu nasara, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda wato ba da wasu ƙuri'u na a zo a gani aka kada shi ba, inda Abdulaziz Yari tuni dai ya samu ƙuri'a 43, wanda hakan yake nihin nan da ya samu nasara wato Akpabio ya samu ƙuri'a 63, wanda ake ganin cewa tsakanin su tsere ƙuri'a 17 ce wadda ta sa wato Akpabio ya samu nasara. Tuni dai ake kallon cewa wannan nasara da Akpabio ya samu ya same ta ne a majalisa ta 10, wanda ake kallon cewa shin ko majalisa ta 10 za ta iya kawo abin da majalisa ta 9 ta yi? Sai dai wasu na kallon cewa kamar yadda majalisa ta 9 ta zo ta shuɗe, haka ma ta 10 za ta zo ta shuɗe. Sai dai ana kallon cewa majalisa ta 10 nan ka iya kawo sabon salo, domin idan aka yi duba da yanayin salon da ta ba da wato na ɓangaren wato zaɓe da aka gabatar. Tun farko dai ana ganin cewa majalisa ta 10 ta nuna biyayyarta ga ɓangaren wato Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Tuni dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ana kallon cewa ya yi tanka-tanka da 'yan majalisa ta 9, inda yake kawo motion kuma su nuna cewa ba sa goyon bayan wannan motion nashi. To amma sai dai an ga an samu salo wato a wannan ɓangaren, inda ake kallon cewa Ahmad Bola Tinubu ya nuna wato kwarjininsa da sabon salon yin siyasa da ya shigo da ita. Ana kallon Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo sauyi a Najeriya idan aka yi duba da yanayin yadda ya zo da salon siyasa ba kamar ta shugaba wato tsohon shugaba Muhammadu Buhari ba. Shugaba Muhammadu Buhari ana kallon cewa akwai abubuwan da yake makaran tsaye wanda baya sauraron wani ɓangare, musamman idan aka yi duba da wato majalisar dattijai. Wannan na ɗaya daga cikin wanda ake ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari ya samu matsala a wannan ɓangaren. To sai dai kuma irin wa'annan kalamai ba su yi to ba sai bayan saukar shugaban. Tabbas wannan matsaloli da ake fuskanta wato ɓangaren wato shugaban majalisar dattijai ana kallo da kuma ɓangaren shugaban ƙasa. In dai aka ce za a tafi a haka, to wannan majalisa ta 10 za ta iya kawo sauyi, musamman ma da ci gaban ƙasa. Ana kuma yi ma wato Ahmad Bola Tinubu fatan alkhairi da fatan nasara, musamman duba da yanayin yadda ake ganin cewa ka iya kawo salon da ko tsohon shugaban ƙasa bai iya kawo shi ba. Sai dai ana kallon cewa ire-iren irin wannan matsalolin da suke faruwa ka iya kawo wato nakasu idan aka yi duba da yanayin yadda wato harkokin siyasa suke tafiya. Sai dai siyasar Najeriya ana kallon cewa za ta iya canzawa ne kawai idan an bi wato ɓangare guda da ake ganin cewa an daina siyasar ubangida. Sai dai kuma siyasar ubangida ita ce mafi ƙarfi, musamman ma a siyasar Najeriya, domin kuwa duk siyasar da zaka buga idan babu shugaba a ciki ko kuma wanda kake bi, to ba lallai ba ne ka kai labari. Tabbas ana kallon cewa wato irin wannan salon siyasa da ake samu musamman ma a ɓangaren wato jam'iyyar APC mai mulki.
Tuni dai jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta rasa wasu kujerunta sakamakon irin yanayin yadda ake ganin kamun ludayin siyasar ta da ta gabatar. Sai dai ana kallon cewa hakan ba zai iya ba jam'iyyar wato PDP ko kuma NNPP damar ta zo ta danna jam'iyyar APC kai tsaye ba. To ana kallon cewa dai irin wannan salon siyasa da ke tafiya a kai, wasu kuma na kallon cewa akwai kama karya daga wasu wato da ya dama jam'iyyar wato matsaloli, musamman ma jam'iyyar APC wanda tuni ta rasa kujera wato masu yawa, musamman ma idan aka duba da jihar Kano. Jihar Kano dai yanzu jam'iyyar NNPP ita ce ke mulki, wadda ake kallo madugu uban tafiya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ke gabatar da wannan jam'iyya, wadda ko a zaɓen shugaban ƙasa wato shine ya samu nasarar lashe jihar Kano, wanda kuma aka tabbatar da cewa Ahmad Bola Tinubu shine na ya samu nasara, wanda kuma wato Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP shine ya zo na biyu, sai kuma Peter Obi na wato jam'iyyar Labour Party shine ya zo wato na uku a takarar da aka gabatar wato wadda aka yi na zaɓen shugaban ƙasa, wanda kuma ya zo na huɗu shine wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙarshen shirin kenan, wato mu sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku wani sabon shirin wanda zai ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan ɓangare namu.